Abu mai sauƙi wannan musifa idan ta yaɗu, wallahi tallahi za mu zo mu kuka da idanunmu. Don girman Allah, mun san ana wahala, al'umma suna cikin yunwa. A yi haƙuri, a yi ta istighfari. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya tausaya mana, Allah ya yafe mana, Allah kuma ya yaye mana wannan annoba. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri ku zauna a gidajen ku.
Babu abinci, ba komai.
A'a.
Sati nawa? Eh, ga yara.
To.
Ga mata.
A'a.
Kina mu kuma an ce za a taimake mu.
To.
Eh, kuma mun zo mun taru. Babu wani taimako. Ba komai.
To.
Da azumi ga ne ga ne. Ba ma yi kawai.
To Allah ya kawo sauƙi.
Ba ma yi kawai. Ba ma yi.
Allah, Allah, Allah ya kawo sauƙi. Yau kuma Plateau State abin da ake yi kenan kuma. A'a. Eh, wannan gaskiya ne.
Will we continue? This COVID-20, hunger, corona, we no go gree. Enough is enough. For how long will we continue suffering in our father's land when we are suffering as slaves? For how long? For how long? Enough is enough. Hunger virus, we no go gree. Hunger virus is killing us more than coronavirus. Hunger virus is killing us more than
Sai Allah ya tsayar da kowa. Shugaban kasa, sai Allah ya tsayar da kai. Ya aka yi kashi lokacin da baka samu mulkin ba, ba kana ta fama ba ne ba, ana ta addu'a Allah ya baka ba? To ya aka yi ko mutane ke shan wahala? Ya kai ake kwana yunwa? Ya kai ake sace mutane? Ina idanuwan gwamnati? Ina fushin gwamnati? Ina ƙarfin gwamnati? Ina makaman gwamnati? Ina ma'aikatan gwamnati? Har komai yake yiwuwa? Wallahi sai ka yi bayani, ba abin da zai
In Allah ya yi wa mutane azaba ta duniya, ya haɗa su da wahala, ya haɗa su da talauci, ya haɗa su da fatara, ya haɗa su da fari, ya haɗa su da musifu na rayuwar duniya, to wani laifi da suka yi ne sai suka cancanta ya musu wannan hukumar. Ba haka kawai ya turo ta ba gare su. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk wata musiba da za ku ga ta same ku a cikin rayuwa, sakamakon abin da hannayenku suka gabatar ne, kuma ma yana yin afuwa da dama akan laifin.
Jama'a, ba wani maganin kariya da ya wuce Qur'ani da Sunna. Ka bi abin da Allah ya ce, ka ji abin da manzonka ya ce, ka karanta addu'a, ka karanta Qur'ani, ka roki Allah ya tsare ka. In ya so ka fito, ba abin da zai same ka. Kuma duk abin da ya same ka, ka ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna.